وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallonmu da sauraronmu a ko'ina suke a faɗin duniya ta wannan kafa ta Wisal Hausa Talabijin, tashar yaɗa zumunta ta Hausa, muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma muna sake yi muku barka da haɗuwa da mu a cikin wannan shiri mai albarka, wanda shine shirin da yake ɗauke da taken Filin Fatawa. Shirin Filin Fatawa, kamar yadda ko da yaushe muke shan bayani a kansa, wato shiri ne wanda yake yana tattaunawa ko yana warwarewa al'ummar musulmi musamman matsalolinsu ta fuskar abin da ya shafi addininsu daga diri har diri, ma'ana ta fuskar abin da ya shafi kaɗaita Allah ne, ko kuwa ibada ce, ko kuwa mu'amala ce, ko kuwa wasu laduba ne da aka samu sarƙaƙiya dangane da su akan abin da ya shafi addinin Musulunci da hukuncinsa a kansu. Saboda haka yau ma kamar ko da yaushe a cikin shirin namu muna tare da baƙonmu wanda ya saba amsa gayyatar mu a duk lokacin da muka miƙa masa takardar gayyata. Malamin namu sananne ne a cikin shirin, shine Malam Abubakar Mukhtar, wanda malam muna yi maka maraba da zuwa cikin wannan fili namu na Filin Fatawa a karo na gaba, da fatan malam ya zo lafiya.
Barkanku da warhaka.
Masha Allah. Idan masu bibiyar mu a wannan shiri ba su manta ba, ko da yaushe shirin yana da alaƙa ne da tambayoyi na masu kallo da sauraro. Suna turo da tambayoyi a fagage daban-daban da suka shafi addini don amsa tambayoyinsu da kuma warware musu matsalolinsu. Saboda haka ko da yaushe tambayoyi shigowa suke yi, wannan akan haka muke tafiya. Waɗanda suka zo, wasu suna bin wasu, wasu suna bin wasu, wasu suna bin wasu. Babban abin da muke nema da masu kallo da sauraro shine su ƙara haƙuri. Ko da mutum bai ji wato amsar tambayarsa ba a wani makon, to insha Allahu ta'ala a mako na gaba zai iya jin amsar tambayarsa. Da fatan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya datar ga mu gaba ɗaya. Akarmakallahu, a gaba gare ni dangane da takaddun da suke gabana, tambayar da take gabanmu kai tsaye tana magana ne dangane da wato wata ɗabi'a ce, zan ce sabuwa ce ko ba sabuwa ba ce, Allahu alam. Ma'ana dai mai tambayar yana magana ne kan dangane da wai wasu sukan je asibitoci sai su bayar da jininsu a ɗiba, sai kuma a ba su kuɗi akan wannan jinin da aka ɗiba. Shin ko hakan ya halatta a musulunci?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baya halatta mutum ya sai da jininsa, sawa'un a asibiti ko ba a asibiti ba. Dalili kuwa shine jini najasa ne. Najasa kuma duk malamai sun yi ijma'i baya halatta mutum ya sai da najasa, haramun ne. Saboda haka wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba, mutum yana buƙatan kuɗi ya je asibiti a ɗauki jininsa a ce a bashi kuɗi. Jini lalura ta kansa a buƙaci jinin mutum domin a ƙara wa ɗan uwansa. Abin da zai iya yi shine tabarru'in wannan jinin, wato ya ba da shi fi sabilillahi ba tare da an ba da kuɗi ba.
Ma'ana yawa. Eh.
Idan ya yi haka ya taimaka wa ɗan uwansa. Amma shi mutumin da za a ƙara wa jinin Tunda yana cikin halin lalura, in ya rasa wanda zai bashi kyauta, ya halatta ya saya. Shi lalura ne ya je ya saya. Amma in ya samu wanda zai bashi kyauta, bai kamata ya saya ba. Kuma musamman ma shi sayan jini ɗin yana da haɗari. Wani lokacin wanda za a ɗauki jininsa yana da wasu cututtuka, duk da akwai cututtukan da ake tacewa a asibiti kafin a ɗauki jinin mutum a sai da shi, amma akwai cututtukan da ba za a gwada su ba. So abun da ya fi a samu wani ɗan uwansa ko ɗan uwanta a ɗauki wannan jinin, in jininsu ya yi iri ɗaya, group ɗin jinin iri ɗaya, a ɗauka a sa masa shi marar lafiya ɗin, shi ya fi akan a saya.
Gaskiya ne.
Amma in lalura ta kama a saya, ya halatta a saya. Amma shi mai sayarwa kan baya halatta ya je ya sai da jininsa wa wani ko ya je ya sayar a asibiti, domin jini najasa ne, najasa kuma haramun ne a sai da shi.
Ma'ana ba. Ba shi zai tallata jinin nasa ba.
Ba zai tallata jininsa ba.
To wani abu da yake da alaƙa da wannan malam shine kamar sayar da ƙoda.
Na.
Haka wasu sukan kamar mutum ƙodarsa ta mutu, to sai wani ya zo shi ma sai ya sayar da tashi guda ɗaya. An ce wai ƙodan mutane guda, kowane mutum guda biyu ce. To wai sai wani kawai sai ya je ya sa a cire tashi sai ya sayar da ita, ita ma sai ya sa mutum.
Ba na ganin ya kamata, saboda bai halatta mutum ya ɗauki wani ɓangare na jikinsa ya sayar wa wani ba. Amma idan lalura ta kama cewa wani ya taimaka wani da ƙodan abun nan ƙodarsa guda ɗaya, wani ɗan uwansa, kuma likitoci suka tabbatar da cewa zai iya rayuwa, wannan malamai sun ba da fatawan zai iya bayarwa.
Dan nashi shi wancan duka biyun sun mutu, ba cuta shi ma.
Amma ka sai da shi ka ɗauki jikinka, wasu ɓangarori na jikinka hanya ne na samun kuɗi, ka ɓantare nan ka sayar, ai jikinka amana ne Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya baka.
Gaskiya ne.
Sannan kuma yana da alfurma da kana raye da baka raye duk ba a yadda a walaƙanta wani ɓangare na jikinsa ko abun nan ɗinsa ba.
Gaskiya. Ya sa wajen taka ƙashin mamaci ka ga.
Yauwa, kamar yanzu hadisin kasrul izami maitan ka kasrihi hayyan, kada yana raye ko ba raye ba za ka karya ƙashinsa ba. Shi yasa aka hana tashrihi. Musulmi bayan ya rasu in ba lalura ba a ce za a feɗe jikinsa ko wani abu a fitar da wani abu. So idan wani ɗan uwanka yana da wannan buƙatan kaga za ka iya taimakonsa, malamai sun ce ya halatta. Amma mutum ya je ya sai da wani ɓangare na rayuwarsa wanda kuma in ya sayar ɗin akwai haɗari, don ko ya dai akwai ɗan matsalan da za a samu, to shi ba zai je jefa kansa a cikin halaka ba. Saboda haka neman kuɗi ba dole sai ka sai da wani ɓangare na jikinka ba.
Gaskiya ne.
Za ka yi amfani da ƙarfinka domin ka samu kuɗi, amma ba za ka kai kanka cikin wani haɗari saboda neman wani abun duniya ba. Amma yau aka ce ga wani nan in ba a cire masa ƙodansa ba, misali wani ɗan uwanka ne rayuwarsa za ta shiga wani hali ko zai halaka, kai kuma in an cire maka ɗaya za ka iya rayuwa, sai ka ga za ka iya ba shi kyautan ɗayan.
Ba zarar.
Idan ka yi haka ka taimaka masa. Amma mutum ba zai je asibiti yana neman mai siya ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na'am.
Allah ya saka da alheri malam.
Amin, amin.
To malam, tambaya ta gaba yana tambaya ne dangane da wato sallar mara lafiya. Yana cewa shi yakan ga da yawa daga cikin marasa lafiya, musamman waɗanda rashin lafiyarsu ta yi tsanani, kuma ko da hankalinsu bai gushe daga jikinsu ba, amma sai su riƙa wasa da sallah da sunan larura. To wai shin menene hukuncin sallar mara lafiya kuma yaya ake yin ta?
To ita dai sallah ita ne daga cikin ibadu, ita ce ibadan da ba ta faɗuwa a kan mutum matuƙan yana cikin hayyacinsa. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan. Sallah wajibi ce akan mu'mini abun sanyawa lokaci. Wannan wajibcin baya saraya matuƙar mutum yana cikin hayyacinsa. Wajibi ne ya sallah har ka bar duniya ko hankalinka ya fita daga jikinka. Amma matuƙar ka san me kake yi, don rashin lafiya ya yi tsanani ba zai hana ka yi sallah ba, wajibi ne ka yi.
Gaskiya ne.
Amma ta ya za ka yi sallah? La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Illa wus'aha. Allah.
Allah bai zai ɗora mutum ba sai abun da zai iya. Walaysa wajibun bil iqtidari wala muharramun abdirari.
Gaskiya ne. Wala muharram bil aqdar.
Duk abun da shari'a ta ɗora maka in ba za ka iya shi ba, to wajibi ya sauka daga kansa. To amma menene ba za ka iya ba a cikin sallah ɗin? Duk abun da ba za ka iya ba sai shari'a ta ɗauke maka.
Gaskiya ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya duba Imran bin Hussein bai da lafiya, basur na damunsa. Sai manzon Allah sai ya ce mai manzon Allah ya zai yi sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan fa in lam tastati fa ala janbi.
Fa'ala.
Kai sallah a tsaye, in ba za ka iya ba a zaune, in ba za ka iya ba ka kishingida bisa ɓangaren ka na dama. To kenan mai sallah mara lafiya in ma ya zama zai iya sallah kamar yadda kowa yake yi, wajibinsa ya yi a tsaye da ruku'u da sujjada da komai, wajibinsa ya yi in zai iya yi.
A tsaye.
In kuma bai zai iya ba zai shiga haraj, wani kunci da wahala, to shari'a za ta sassauta masa. Don wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj.
Min harajin.
Allah bai sanya mutane kunci a addinin su ba. Idza daqa al-amru tasa'a wa idza tasa'a daqa.
Ittisa. Daqa.
Idan abu ya kunci sai yalwa. Bai zai iya yi a tsaye ba, manzo Allah ya ce yayi a zaune.
Mm. Shine mataki na biyu.
Sai a zaune. Eh, kaga yanzu tsayuwa ya faɗi masa, ruku'u ya faɗi masa kenan, tunda bai zai iya tsayuwa ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yanzu ya zai yi? Zai yi ruku'u amma ba in ruku'un wanda yake tsaye ba. Sai ya ɗan sunkuya kaɗan yadda goshinsa bai tafi ƙasa ba.
Gaskiya ne. Mm.
Sannan in ya dawo sujjadansa kuma, in zai iya yin sujjada, wajibi ne nan ma ya sujjadan ya kafa goshinsa a ƙasa.
Ya sa goshinsa a ƙasa.
Dole ya sa goshinsa a ƙasa. Kaga haka zai sallah yana zaune.
Mm.
Kuma ana son ya yi zaman tarabbu'i.
Ok.
Eh, wanda Bahaushe yake cewa zaman kawo tuwo.
Zaman kuntuku masu, masu kiɗa.
Yauwa, kuntukun ko wani abu da ya maka, sai ya sa ƙafafuwansa a gaba haka, kaga ya fi kama da tsayuwa.
Eh, eh, eh.
To idan ya zo ruku'u sai ya sunkuya haka.
To.
In ya zo yin sujjada to ya ware ƙafafuwansa ya yi kamar zaman sallah, sai ya yi sujjadansa.
To.
Kaga sujjadan za ta fi tafiya daidai.
To. A kenan kuskure ne malam yadda mutane suke sallah a zaune sai su zama irin na tahiya.
Irin na tahiya? A'a, ba haka manzon Allah ya ba, zaman tarabbu'i yayi da ya sallah a zaune.
To. To.
Saboda haka zaman ƙafafuwanka na gaba a haka a gabanka haka ya fi kama da tsayuwa.
Eh.
Sai ka yi ruku'u a haka ɗin ka ɗan sunkuya.
To Allahu akbar. Mm.
In ka zo yin sujjada sai ka ware ƙafafuwanka kamar zaman tahiya, sai ka yi sujjada a haka.
Mhm.
Idan mutum zai yi haka wajibi ne yayi hakan ne.
Masha Allah.
Ka yi sallah a zaune kenan.
Mm.
In kuma ba za ka iya kai goshinka ƙasa ba, ƙila laluran tana da alaƙa da kai ko ido ko goshin, ba za ka iya kai goshinka ba, to a nan sai ka yi ima'i, wato shine nuni.
Mhm. Eh. To.
Ruku'unka, sujjadanka tafi ƙasa da ruku'unka.
To.
In ka ɗan yi ruku'unka haka, to sujjadan kuma sai ka ɗan ƙara yin ƙasa.
Allahu akbar.
Eh, tare da cewa goshinka bai kai ƙasa ba, amma dai sujjadan ya fi ƙasa ƙasa. A haka har ka gama sallanka.
To. Allahu akbar.
In ka iya wannan wajibi ne in za ka iya.
Mm.
In ya gagara kuma sai kwanciya, to fa ala jambin sai ka yi a kwance.
Ikon Allah.
A kwance in za ka iya ɓangaren ka na dama, idan ka zo yin ruku'u ka ga nan kan kanka ne zai motsa kawai.
Mm.
Ruku'u sai ka motsa kanka, ka ɗago haka, sujjada ma haka bayan ka gama ƙira'a kenan. A haka har ka gama sallanka.
Gaskiya ne.
Ga alaman ka yi zaman tahiya sai ka dawo da kanka daidai.
Allahu akbar.
In tsayuwa ne haka, a haka har ka gama sallanka.
Allahu akbar. Allah.
Idan ba zai yiwu ba za ka iya ta zama hannun ɓangaren dama ba, sai ka yi ɓangaren hagu.
Mm.
Ka kwanta ta ɓangaren hagu.
Hagu.
In ba za ka iya ba sai ka kwanta a rigingine.
Rigingine.
Amma ƙafafuwanka su suke kallon alƙibla, suke ɓangaren alƙibla, ta yanda inda za a ɗago ka tsaye da kai kawai za a ga ka fuskanci alƙibla ne.
To. Alƙibla za ta, eh.
Sai ka yi sallan a haka.
Masha Allah.
Ruku'u da sujjadanka duk da ka za ka yi nuni da ka.
To.
To in ya gagara dole sai rubda ciki, kamar a ce wani ƙuna ne na wuta a baya ko wani jemewa ko wani ciwo, sai ka yi rubda cikin, amma shi ne na ƙarshe.
A baya, a gefe.
Saboda kwanciyar rubda ciki musulunci baya son sa, manzon Allah ya hana shi in ba lalura ba. To sai a hakan ɗin zai ta nuni da kansa da sauransu.
Mm. Gaskiya ne.
Idan nuni da kai ya gagara to sai a yi nuni da ido.
Aki.
Eh, ba zai yi ma ya motsa kan ba, duk da haka dai sallah tana nan wajibi a kansa.
Kai sallah akwai ƙarfi malam.
Eh, sai ya dinga nuni da ido, ya ƙetta yanzu ya yi ruku'u ya ɗago ya yi sujjada a haka har ya gama. To in ƙetta idon ma ya gagara kawai sai ya dinga yi a zuciyansa kawai. Yanzu a zuciyansa gashi nan yana ƙira'a, sai kama ƙira'a. In ƙira'an za ta yiwu, in ba ta yiwu ma shikenan an ɗauke masa duk abun da ba zai iya yi ba, shari'a ba za ta ɗora masa abun da ba zai iya yi.
Allah. Fattaqullaha mastata'tum.
Gashi nan yanzu sai ya kwatanta yana ƙira'a, gashi nan ya yi ruku'u duk a zuciyansa, ya ɗago ya yi sujjada yana tahiya a haka har ya gama sallah ya sallame. In yi haka shikenan sallansa ta yi.
Allahu akbar. A lallai.
To amma in ya fita daga hayyacinsa ne, to wannan kuma babu daman ma bai san ma me yake ba bare a yi sallah.
Yauwa.
Kenan sallah tana nan tana bin ka duk yanda za ka iya yin ta wajibi ka yi matuƙar kana cikin hayyacinka. In ka fita daga hayyacinka to nan ne ko ba wajibi ba ne.
Gaskiya ne. Allah.
Allah ya ɗauke maka don ba zai ɗora maka ba sai abun da za ka iya.
Gaskiya.
Kuma ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha, gwargwadon abun da yake lalura ba za ka iya yin sa ba shi kaɗai za ka bari, wanda za ka iya yi kuma wannan wajibi ne ka yi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma akwai buƙatan su 'yan uwa su faɗaka, musamman majinyata. Wani lokacin mutum bai da lafiya yana cikin hayyacinsa sai ka ga ba a damu a gaya masa yayi sallah ba.
Mm.
Wani zai iya ma tashi yayi alwala, ruku'u da sujjada, sai ka ga baya sallan wai bai da lafiya.
Gaskiya ne. Akwai wannan matsala ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Kuskure ne wannan.
Ko wasu ma a gurin su riƙa sare mai gwiwa yana cewa a kawo mai zai yi sallah ko kana mara lafiya yanzu kai ka haƙura mana sallah.
Eh, ina wannan kuskure ne. Ai sallah azamul ibadat, sallah mafi girman ibada, har ka mutu da ita zaka tafi matuƙan kana cikin hayyacinka, kamar yadda zaka tafi da tauhidinka.
Ikon Allah.
Saboda haka kai mara lafiyan ka sani cewa sallah dole ne, kowane hali kake ciki za ka yi ta gwargwadon halinka. Mai jinyar mara lafiya ya sani ya umurci mara lafiyansa da yin sallah, ya gaya masa. Sannan idan zai iya yin alwala da kansa ya je ya yi, in ba zai iya ba sai an masa, a masa alwala. Idan alwala ta gagara sai taimama zai yi, a kawo masa ƙasa ko dutse ya yi taimama.
Mhm.
La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Illa wus'aha.
Saboda haka gurgudun yadda za ka iya haka nan za ka yi.
Mm.
Fattaqullaha mastata'tum, gurgudun yadda za ka iya. Saboda haka in alwala ta gagara akwai taimama, sai a yi taimama.
Gaskiya.
In sallah ta gagara a tsaye akwai zaune, in ta gagara a zaune akwai a kwance.
Gaskiya ne. Gaskiya. Gaskiya ne.
Saboda haka nuni in ya gagara da jiki akwai kai, in ya gagara da kai akwai ido, in ya gagara da ido a zuciya ma za ka yi nunin ka kai sallanka.
Allahu akbar.
So haka dai mutum har ya bar duniya, saboda wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, har mutuwa ta zo maka sai a tashe ka kuma kana yin sallanka.
Hatta ya'tiyakal yaqin.
So lallai marasa lafiya su faɗaka, masu jinya ma su faɗaka akan wannan.
Allahu akbar. Allah ya sa mun dace.
Amin, amin.
Allah ya datar da mu malam. Malam mai tambaya na gaba yake cewa wai ni ne na yi aikin hajji kuma sai na biya kuɗin hadayata tun daga Najeriya.
Mm. Mm.
To sai da muka zo nan kafin hajji da kusan kwana ɗaya ko kwana biyu, sai ina tambayar al'amuran ina labarin hadayanmu ta kwana, sai aka ce ai an riga ma har an yanka mana, ma'ana tun kafin ranar sallah.
Mm. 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 Mm.
Shin malam menene gaskiyar lamari dangane da wannan yankan?
Mm. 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 To, hadaya dai ba a yankanta sai ranar sallah. Kuma galibi in a nan ne za a biya kuɗin hadayan, ko a banki ne ko a mayanka irin na hadaya, to ba a yanka.
Mm.
Ko da ka biya ka karɓi receipt, ba za a yanka maka ba sai ranar sallah da kuma kwanaki guda uku da suke biyowa na ranar sallah.
Mm.
So idan ka biya hadayanka a ainihin banki, to wannan ba buƙatan ka bincika yaushe ne ma za a yanka maka. Ranar sallah ne yake yankawa akan ƙa'ida.
Mm. Suna yanka akan ƙa'ida.
So amma idan ka zo wani ya tare ka ya ce wai ka zo ka yanka hadayanka, kamar yadda wasu alhazai na ga suke yi, sai ya zama da zaran ka shigo Makka kawai sai mutum ya zo ya ce wai ka je zai kai reka ka, ka je ka sayi hadaya. Shi saboda yana son in ka yanka ya yi amfani da raguna, sai je ya sa ka yi hadayanka lokacin hadayan bai yi ba.
To.
Ko kuma wani ya je ya baka fatawa ya ce ai akwai wanda ya ce ya halatta a yanka kafin lokacin hadaya.
Mm. Ma'ana abin da yake tambayar ma ko kun gan shi kenan.
So mu mun gan shi a aikace. Saboda haka wannan kuskure ne. Kuskure ne yanka hadaya kafin ranar sallah, kamar yadda kuskure ne yanka layya kafin ran sallah, to haka nan hadaya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yanzu mutum bai zai zo ya ruɗe ka ranar sallah ba ta yi ba, sauran sallah da kwana 2 ko 3 ya ce maka ka yanka layyanka ba, ba za ka yi ba.
Gaskiya ne.
To haka nan hadaya hukuncin ta ɗaya da layya. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yanka hadayansa ba sai a ranar sallah, tare da cewa ya iso cikin garin Makka tun 4 ga watan Zulhijja.
Mm. Allahumma salli wa sallim. Mm.
Amma aka tsare raƙuman nan da sauran dabbobi, babu dabban da aka yanka har ya yi kwana 4 a garin Makka. Ran 8 ga wata ya fita Mina, sannan aka tafi Arfa ran 9 ga wata, sannan ran 10 ga wata aka zo aka yanka su.
Aka yanka ran sallah babba.
To ka ran sallah aka yanka. To da ya halatta a ce a yanka, kamar yadda malamai suka yi bayani, da ya halatta a yanka dabba kafin ran sallah, to da manzon Allah ya yanka hadayarsa kafin sallah.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Dalili shine sahabbai 120,000 yayi aikin haji da su, kuma suna jin yunwa, akwai mabuƙatan nama a cikinsu.
Wai. Ɗaya kenan.
Amma saboda bai halatta a yanke ba ko a soke wani raƙumi kafin wannan lokacin ba, babu raƙumin da aka soke ko guda ɗaya kafin ranar sallah.
Allahu akbar.
Inda ya halatta manzo Allah da sai ya soke, da sai ya soke don a wadata da nama, tunda ba za a iya cinye naman a ranar sallah ran da aka yanke ba.
Sai ranar wannan. Gaskiya ne. Gaskiya. Gaskiya musamman shi manzon Allah ya shahara a abubuwansa sauƙi yake mai ma al'umma.
Akwai sauƙi a cikin al'amuran manzo Allah sallallahu alaihi, amma duk da haka saboda bai halatta ma bai yi ba.
Gaskiya ne. Mm.
So kada ka zo aikin hajji wani ya ruɗe ka ya ce wai ka je ka yanka hadayanka kafin lokacin yankawa. Wannan kuskure ne.
Mm.
Lalle ne ka bari sai ranar sallah. Idan kuma ka yanka hadayanka kafin ranar sallah, to wannan ka ci nama kawai amma ba hadaya kai ba.
Haka.
Saboda haka ta zama shatu lahmin, yau ba shatu hadayin ba.
Subhanallah.
In ka nema ya zama ragon nama kawai, ka ci nama amma ba ragon hadaya ba.
Subhanallah. Balangu.
Ragon hadaya a ranar sallah ake kamar yadda ake yanka layya.
Mm. Allahu akbar.
Na'am.
To Allah ya ba mu ikon bin dokokinsa kamar yadda ya tsara.
Amin, amin. Mm.
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa mutum ne ya yi alola da ruwa mara tsarki, ma'ana ruwa mai najasa, ba tare da ya sani ba, kuma bai ankara ba har sai da lokacin wannan sallar da ya fita.
Mm. Mm. Mm.
To malam, me hukuncin wannan sallar tasa?
Sallansa ta yi tun da bai gane ba har sai lokacin da ya fita. Zance mafi inganci, gusar da najasa wajibi ne, sharaɗi ne, amma ma'a zikiri wal ƙudura. Sai ka tina kuma sai ka me, sai ka abun nan, sai ka abun nan, sai kana da ikon gusar da ita.
Mm. Kana da iko.
A yanzu bai tina ba har aka gama, har lokacin sallah ya fita, sallarsa ta yi.
Mm. Masha.
Amma da a ce Ya tina lokacin abun nan yana cikin sallah, dole ya yanke sallah ya je ya sake ya kaza.
Yauwa. Ma'ana ya yi raka'a ɗaya ko raka'a biyu sai ya tuna.
Ɗaya biyu ya tina, to zai yanke sallah ya sake abun nan, ya je ya sake alwala. Ko bayan ya gama lokaci bai fita ba, mustahabbi ne ya sake wannan sallah ɗin.
To, to, to ba wajibi ba ne shi ma in ya idar ya gama complete.
Ba wajibi ba ne, ba wajibi ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin sallah sai aka ga ya cire takalminsa.
Allahumma salli.
Sai sahabbai su ma suka cire takalmansu. Bayan an gama sallah sai ce, ya na ga kun cire takalmanku? Sai ce, eh, mun cire ne saboda mu ma mun ga ka cire, ka wurgar da takalminka sai muka wurgar. Sai ce, ni mala'ika Jibril ne ya zo ya ce min akwai najasa a takalmina, shi yasa na cire.
Mm.
Daga yanzu in mutum zai yi sallah ya duba ya ga takalminsa, in akwai najasa ya goge kafin ya je ya sallah da shi, in babu kuma shi kenan.
Gaskiya ne.
Muhallu shayi a nan, manzon Allah bai warware haramarsa na sallan ya sake ta daga farko ba. Da ya jefar kawai sai ya ci gaba da me?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ci gaba da amfani, sai ya ci gaba da sallah, sai ya ƙarisa ta a haka.
Sallarsa. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To wannan shi ke nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san da cewa akwai najasan ba.
Mm.
To da wannan rashin sanin baka san akwai ba, ko kuma ka manta cewa akwai sanda ka gama sai ka tina, ko kana cikin yi ka tina, in za ka iya jefar da najasan sai ka jefar da ita.
Uzuri ne. Mm. Mm. Haka.
In ba za ka iya ba kuma to dole ka yanke sallah.
Gaskiya ne.
Yauwa, kaga manzon Allah takalmi ne sai ka jefar, hulanka sai ka jefar, amma wandonka kaga ba ka tuɓe ba.
Shikenan, gaskiya ne. Ba zai je wani.
Ko kuma alwala kai da ruwa bai najasa ba da ba ka jefar da shi, shi wallah sai dai ka sake.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To amma idan bayan ka gama ne shikenan sallan ka ta yi.
Mm. Mm.
Ko kuma kana cikin yi za ka iya jefar da najasan sai ka ɗora sallanka.
Mm.
Saboda haka wannan da sai bayan ya gama ma har lokaci ya fita ma sannan ya tina cewa ya yi amfani da najasa, babu wani abu da ya sake, ai ba sai ya sake sallansa ba.
Mm.
Na'am.
To malam, wata tambaya da take makamanciyar wannan shine, wai mace ce tana da yaro ta yi alola, shi kuma yaron sai ta ɗora shi a foye bayan gari ya gama sai ta wanke masa.
Mm. Mm. Mm.
Shin wannan zai taɓa alolarta ta fuska ya karya mata alola?
Baya taɓa alwala, don ka alwala ka taɓa najasa wankewa kawai za ka yi. Ka riga alwala tsarkin hadasi ne, ba khabasi ba ne.
Yauwa.
Daga bayan khabasi ya same ka za ka iya wankewa, sai ka wanke. Ko mutum ko cikin shadda aka sa shi ko cikin masai ya je ya faɗa sai ya wanke jikinsa kawai. Matuƙan bai taɓa azzakarinsa ba alwalansa tana nan.
Kawai. Allahu akbar.
Eh, saboda haka don ta wanke wa yaronta ba haya ko fitsari duk bai taɓa alwalanta ba.
Mm.
Abu inda fitsarin ko ba hayan ya taɓa kawai ta wanke hannunta shikenan alwalanta na nan.
Mm.
Wancan tsarkin hadasi ne yana nan, wannan kuma khabasi ne ya same ta sai ta wanke khabasin kawai.
Mm. Kwatankwacin haka kenan kamar tana sallah sai kuma yaron ya mata fitsari ta goya shi a baya.
Mm. To wannan za ta yanke sallah.
Yauwa.
Idan tana sallah yaro sai mata fitsari ko ya mata kashi, to ya yanzu fitsarin ya taɓa jikinta.
Yauwa.
Kaga ba dama ta jefar da yaro ko kuma ta ce za ta jefar da fitsarin.
Eh, gaskiya ne.
Saboda haka a nan za ta yanke sallah ta je ta wanke sannan ta zo ta ci gaba da sallanta. Amma alwalanta kan yana nan.
Yauwa.
Don fitsarin yaro ko ba hayan yaro ba zai karya mata alwalanta ba, amma zai yanke mata sallah.
Yauwa. Mm.
Don idan kana cikin sallah sai najasa ɗanya sai ta faɗo a kanka, to dole ka yanke.
Mhm.
Don za ta maƙale a jikinka. Sai dai in hulanka ne ka jefar da ita, amma a kanka ko a jikinka za ka yanke ka je ka wanke ka ci gaba da sallah.
Gaskiya ne. Mm.
Amma idan busasshiyar najasa ne sai ta faɗo kanka ko da ta taɓa jikinka sai ta yi tsalle ta faɗi a gefe, ka ci gaba da sallanka.
Masha Allah. Ba ka da matsala.
Ba wani iskali, manzo Allah ya jefar da takalminsa ya ci gaba da sallah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya malam, Allah ya saka wa malamanmu da alheri.
Na'am. Amin.
Shari'a tana da sauƙi malam.
Masha Allah.
Allah ya datar da mu.
Amin.
Malam, wannan mai tambaya ta gaba kuma yake cewa malam, mutum ne ya yi sallah kafin lokacinta amma bai ankara ba har sai da lokacin ya fita.
Mm.
To malam, ya hukuncin sallarsa?
Mm. Mutum ne ya yi me?
Mutum ne ya yi sallah kafin lokacinta, to kuma bai ma tashi ankara cewa ya yi wannan sallar kafin lokaci ba har sai da lokacin sallar ya wuce.
Kafin lokaci. Mm. Sai lokaci. Mm. Wannan wajibi ne ya maimaita wannan sallah, saboda sallah ba a yin ta kafin lokacinta.
Mm. Haka.
Idan ka yi a nan mutum wajibi ya bari. Barin wajibi kuwa ko mantuwa ko jahilci baya ɗauke shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaga yayi bacci har lokacin sallah ya shige.
Mm.
Suka tashi sanda rana ta buge su sallan asuba.
Gaskiya ne.
Amma duk da haka ya ce nan akwai shaiɗan mu je gaba. Mu suka je gaba suka yi sallah, kaga wannan baccin ko mantuwan bai ba da uzuri.
Ɗan amsa.
Kuma ya ce man nasiya salata aw nama anha fa yusalliha idza zakara. Saboda haka barin wajibi jahilci baya ɗauke shi ko mantuwa ko wani kuskure, dole sai ka yi shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka sallah a yi ta a lokacin ta wajibi ne.
Mm.
Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta.
Kitabun mawquta.
Idan akan kuskure ko a rashin sani ko a mantuwa kai sallah ba a lokacin ta ba, to wajibi ne ka rama ta.
Haka. Gaskiya ne.
Eh, wajibi ne wannan, bai zai ɗauke maka wannan uzuri na mantuwa ko jahilci bai zai ɗauke maka wajibi ba.
To ganganci.
Amma wani abu, wani ballantana ganganci kenan, ballantana wanda ya yi ta kuma da gangan kafin lokacin ta, wajibi ne ya sake ta.
Eh. Mm.
Amma yanzu wani abu na haramun Sai mutum ya manta sai ya yi shi ko akan kuskure yayi. Wannan sai mu kawo hadisi rufi'a al-ummati al-khata wa nisyan wa mastakru alai. Wannan an ɗauke maka wannan laifin ne.
Gaskiya ne.
So wanda ainihin yayi sallah kafin lokacin ta, ai laifi ne da gangan yayi, dan ya izgilanci wa addini.
Gaskiya ne. Subhanallah.
To amma tunda bai sani ba ne, sai a ɗauke masa wannan laifin, amma wajibcin kuma yana nan.
Allahu akbar.
Dole ya rama wannan sallah.
Gaskiya ne.
Na'am.
To malam, Allah ya saka da alheri. Tambaya ta gaba malam yake cewa me hukuncin yin sallah da tufafin da jini ya taɓa?
Jini najasa ne kamar yadda muka yi bayani a can wata tambaya a baya. Saboda haka idan jini ya taɓa tufafi, ba za a yi sallah da wannan tufafin ba. Wajibi ne a je a wanke wannan jini. Sai dai malamai sun ba da abun nan, sun ce an yi afuwa ga wanda bai kai tabon jaki ba, ko tabon alfadari ake cewa.
To.
In baka san tabon alfadari ba, tabon jaki, kowane jaki kafarsa ta gaba akwai tabo.
Kaman faɗin ƙwandala.
Kafarsa ta gaba kamar faɗin ƙwandala.
Eh.
Eh, sule, ƙwandala kan naira ko naira ta ƙarfe ta Najeriya.
So. Eh, ta ƙarfe.
To kamar faɗinsa, in bai wuce wannan ba suka ce an yi rangwame, ba sai an abun nan ɗinsa ba, sai an wanke shi ba.
To. To.
Amma in ya wuce wannan sai an wanke.
To.
Saboda haka jikin mutum ko tufafinsa ko inda zai sallah akwai jini, in dai jini yana da yawa ba ɗan kaɗan ba ne, to wajibi ne sai ya wanke shi.
Mm. Mm.
Idan ya yi sallah da shi a haka da gangan, bai da sallah. In bai sani ba ne sai daga baya bayyana masa, sallarsa ta yi, kamar yadda ɗazu muka yi bayani a tambayan mai najasa.
Mm.
Saboda haka in a rashin sani ne sai da ya gama sallah sai ya ga jini a tufafinsa, sallansa ta yi, ba sai ya sake ba.
Gaskiya ne. Mm.
Amma idan da gangan ne sai ya sake.
Mm.
Na'am.
Malam, wata tambayar da take da alaƙa da wannan shine wai tambayar tana da alaƙa kusan 100% shine tambayar wai tufafin da jinin al'ada ya ɗarsu a kansa.
Duk ɗaya ne. Jinin al'ada najasa ne kamar sauran jina ne.
Mm.
Saboda haka in jinin al'ada ya taɓa tufafin mace, dole sai ta wanke. To sai a iya jinin, iya jinin.
Tufan duka za ta wanke ko kuma? To, masha Allah. Eh.
Shi najasa dama abun nan kamar yadda mai alar yake cewa wannan najasa ya taɓa tufafinsa, gasala mahallaha, ya wanke wurin.
Na. Aiwa.
Sai ya ce wa inil tabasat gasala thawba kullahu.
Kullum.
Wa inil tabasat, ka fahimce shi, idan ta rikice, ba wai in ta watsu ba.
Bai san gurin da.
Ta rikice maka ka kasa gane inda take.
To ai mu malam cewa ake wa inil tabasa idan ta fantsama.
In ta a ba ta fantsama ba ne, duk fantsama da ta yi sai ka biya inda ta fantsama ka wanke, ka wanke shi kenan. Saboda haka in ta rikice shine iltibas, abu ya rikice maka shine labsu kenan, daga labs.
Gaskiya ne. Ai. To a larabci
Sai ta rikice maka ka rasa ta ina najasan take, to ka wanke tufafin gaba ɗaya. In ka wanke duka kan shi kenan ka wanke najasan tabbas ai.
ka fita daga rikici. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To saboda haka iya muhallin inda jinin hailan ya taɓa shi za a wanke, ba sai an wanke tufafin gaba ɗaya ba.
Mm.
Sai dai in ya rikice ne aka rasa ta ina jinin yake, sai a wanke tufafin gaba ɗayansa.
Mm. Gaskiya ne.
Kuma sannan Manzon Allah sallallahu alaihi ya nuna idan jinin ya bushe wani lokacin ba lallai duk alaman jinin gaba ɗaya fita ba.
Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ya ishi mace ɗin ta goge, ta kankare, ta murza da ruwa, shikenan ko da akwai gurbin wannan jinin, Manzon Allah ya ce fala yadurruki atharuhu.
Mm. Eh. Gaskiya ne.
Wannan alama ba zai cutar da ke ba. Ita dai ta wanke, ta wanke, ta murza haka.
Allahu akbar. To.
To daga baya ko da akwai alama wanda ya ƙi fitan nan, shikenan ta je ta yi sallah da tufafinta a haka.
Eh, eh, eh. Kar ta kallafa wa kanta ta ce sai ta ga.
Sai wa wai sai ta cire wannan abun, a'a.
Eh. To alhamdulillah.
Shari'a akwai sassauci a cikinta.
To alhamdulillah, masha Allah.
Matuƙar dai ta warke, ta murza, ta goge, shikenan magana ta ƙare.
Mm. To ita ma dai wannan malam kusan tana da alaƙa da jinin al'ada ɗin.
Na'am.
Wai macen da take tana jinin al'ada, to wai suna cewa wai idan gumi ya taɓa tufafinta, in ta yi gumi sai gumin ya taɓa tufafinta, to wai shin da gaske ne wannan tufan shi ma najasa ta shafi sakamakon wannan gumin da haka ba za ta yi sallah da shi ba ko makamantan?
Mm. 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 Ba gaskiya ba ne. Ai shi gumin mutum baya zama najasa. Da gumin mutum da yawunsa da majinansa duk mai tsarki ne. Duk malamai sun yi ijma'i akan wannan.
Mm.
Kasancewan tana al'ada, al'ada ba jini ne yake fitowa ba. To me ya haɗa fitan jini da guminta?
Gaskiya ne.
Yanzu idan ba ta al'adan babu jini a jikinta ne?
Akwai kuma tana gumi.
To gashi gumin kuma yana tsatsafowa daga jikinta.
Gaskiya ne.
Idan mutum bai fitar da ba haya ba, babu ba haya a cikinsa ne?
Akwai.
To sai a ce gumin ya fito ya ratsa ba haya, dole sai an wanke shi?
Gaskiya ne malam.
Kaga bai zai yiwu ba. Saboda haka fatan jikinka yanzu haka aka ɓula za a ga jini kuma najasa ne.
Gaskiya ne.
Amma sai zufa ya fito, shi kuma bai zama najasa ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So babu maganan a ce wai ko tana haila in ta yi zufa shi kenan sai ta wanke riganta gaba ɗaya.
Eh, sai ta wanke duka kenan haka.
Kaga bai zai yi ba. Ko mai janaba a ce in ya haɗa zufa duk sai ya wanke kayansa, babu malamin da ya faɗi wannan.
Mm.
Saboda haka najasa in ta bayyana ga ta a zahiri ita ne najasa. Amma babu maganan kuma a ce wai wani abu wai ya taɓa najasa ko abu nan. Yanzu gashi da nono yana fitowa ta inda ba haya yake fitowa, sai ya zama kuma nonon Mai tsarki ba hayan kuma mai abun nan na dabba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya.
Sannan kuma bayan wannan shine yanzu hailan mace.
Mm.
Mace idan tana haila, alaman bata da ciki ne.
Mhm. Gaskiya ne.
Idan tana ciki sai hailan ya tsaya.
Gaskiya ne.
Shi yaron shi yake shan wannan jini, sai ya zama shine abincinsa wannan haila.
Subhanallah.
Idan mace ta haihu tana shayarwa, sai ka ga ba ta yin haila galibi.
Gaskiya ne.
To wannan nonon shi yake jirkicewa sai ya zama nono. Abun nan jinin hailan maimakon wanda za ta zubar shi yake jirkicewa sai ya zama nono.
Eh, eh, eh. Da shi yaro yake samun tsotsa.
Sai yaron yake sha. To sai ka ce yana shan haila ko yana shan najasa?
Najasa. Allah ya kyauta, gaskiya ne.
Alhalin hailan shi yake zama nonon kuma.
Gaskiya ne.
Kuma bai zama najasa ba saboda ya riga ya tashi daga wannan suna ɗin.
Gaskiya ne.
Saboda haka babu maganan zufa baya zama najasa ala ayyi halin.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
To Ubangiji ta'ala ya datar da mu. To malam, ina ganin za mu dakata a nan insha Allahu, sai kuma a wani shiri na gaba.
Amin. Insha Allah. To babu laifi.
Da haka muna godiya ƙwarai da gaske, muna kuma fatan alkhairi da tare da fatan kada Allah ya gajishe ku.
Insha Allah.
Haka masu sauraron mu da kallon mu ta ƙarƙashin wannan talabijin na Wisal Hausa, tashar yaɗa zumunci ta Hausa, a ƙarƙashin wannan shiri namu na filin fatawa, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Da fatan Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka ji. Amma kafin na yi sallama da ku, a madadin baƙon shirin namu, malamin namu a Sheikh Abubakar Mukhtar da ya baƙunce mu don amsa tambayoyin masu kallon mu da sauraron mu, da kuma sauran abokanan aikinmu waɗanda suke kan wato kwamfutoci na yaɗa wannan shiri na Wisal Hausa TV, ni da na jagoranci wannan shiri, Magaji Fadulu Zarewa, ina yi muku fatan alkhairi da fatan Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sada mu da alherinsa kuma ya sake sada mu a wani shirin na daban. Allah maɗaukin sarki ya mana albarka gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.